حميد مجيد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau 5 ga watan Rabi'u Sani. Na ji kamar sanarwa sarkin musulmi haka ta kama yau 5 ga watan Rabi'u Sani, hijira 1443, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Bulugul Maram. Muna nan cikin Kitabul Buyu. Yau za mu tashi hadisin Ibn Umar, ko haka ne? Ko hadisin ko an za mu tashi nan ko an na hadisin Anas ne kenan. To, na Ibn Umar shine na wajen uku kenan ai. Na bismillah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله: وعنه رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع العنب حتى يسود، وعن بيع الحب حتى يشتد. رواه الخمسة إلا النسائي، وصححه ابن حبان والحاكم. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو جئت من أخيك ثمرا فأصابته جائحة فلا يحل لك أن تأكل منه شيئا لما تأكل مال أخيك بغير حق. رواه مسلم. وفي رواية له أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بولد الجوارح. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اتبع نخلا بعد أن تعمر فثمرتها للبائع الذي باعها إلا أن يشترط المبتاع. متفق عليه. باب أنواع السلم والقرض والرهن. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يسلفون في الثمر السنة والسنتين، فقال: من أسلف في ثمر فليسلف من كل معلوم، من كيل معلوم والوزن معلوم إلى أجل معلوم. متفق عليه. وللبخاري: من أسلف في شيء.
قال المؤلف رحمه الله: وعنه رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع العنب حتى يسود، وعن بيع الحب حتى يشتد. رواه الخمسة إلا النسائي، وصححه ابن حبان والحاكم. Wani hadisin na Anas radiyallahu anhu yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama, naha an bai'il inabi, ya hana siyar da ainihin inabi, hatta ya suwadda, har sai ya fara musunawa, ya fara baki-baki. An gane? Wa an bai'il habbi, ya hana a siyar da ƙwaya, abubuwan da suke na ƙwaya, hatta ya shtadda, har sai sun bura. Malamai sun tattauna ma'anar hatta ya suwadda da kuma hatta ya shtadda, suka ce yana da ma'anar hatta ya badu salahuha, har sai ta aminta, ma'ana ta kai matakin da ake sa ran za ta haye. Wanda yana ƙarfafa hadisan da suka gabata a baya, ina fata an gane. Sannan yana nuna cewa a lokacin da aka siyar da tsirrai ko aka siyar da ainihin wani gona ko bishiya ko makamancin haka, lokacin da 'ya'yan itatuwan ba su kai gararin ko matakin da ake tunanin za su haye ba, aka kulla wannan cinikin, wannan cinikin ya zama ɓatacce. Na fata an gane, ya zama ba ɓatacce saboda annabi ya hana.
An yi dora cinikin akan hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zama cinikin babu shi kenan. Mutum na iya zuwa ya karɓi kuɗinsa idan matsala ta faru. Shi dama ai cinikin ba a yi dora shi akan daidai ba, kuma gashi matsala ta faru, saboda haka sai a ba ni kuɗina. Kamar yadda hadisin da za mu karanta na gaba, duk da an yi cece kuce a kansa, amma dai in ka kalli wannan za ka iya ɗora ta akan wancan hadisin na gaba da ainihin za mu karanta. Kenan duk abin da shari'a take kira zuwa ga kai shine ba cuta ba cutarwa. Duk wata mu'amala da za ku yi da mutum ta kuɗi ko ta kaza, ya zama an ɗora ta akan wazanin da shi bai cutar da kai ba, kai ma ba za ka cutar da shi ba. Wannan shine abin da shari'a take buƙata. Ba a so ka yi rufa-rufa ka ɓoye wa mutum, ƙarshe kuma ka san akwai wata matsala da za ta faru man gaba, sai Allah ya kama ka. Haka shi ma ba a so ya zo ya maka rufa-rufa ko ya maka kaza, kai ma sai Allah, shi ma sai Allah ya kama shi. Ina fata an gane. Saboda haka duk yanda za a yi, duk yanda za a je a dawo, ya gaba an ɗora shi akan wazanin da la darara wa la dirara. Ina fata an gane. Ba kar ka cuta kuma kar ka farar da cuta, an cuce ka kuma ka haƙura ko Allah ya ba mu ikon yin haƙura. Hadisi na gaba, wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: law bi'ta min akhika thamaran fa asabathu ja'ihatan fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'a, lima ta'khudhu mala akhika bighairi haqqin. Rawahu Muslim. وفي رواية له أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بوضع الجوائح. Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Jabir bin Abdullah ya rawaito shi radiyallahu anhu ma qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law bi'ta li akika thamaran, da a ce za ka siyarwa da ɗan uwanka ‘ya'yan itatuwa, fa asabat ja'iha, sai wata musifa ta samu wannan gonar, fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'a, bai halatta ka karɓi komai a hannunsa ba. Bima ta'khudhu mala akika bi ghairi haqqi, ta yaya za ka karɓi dukiyar ɗan uwanka ba tare da haƙƙi ba, haka kawai? Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. A wata ruwaya manzo da ita ma dai isnadin ta ya take, ma'ana Imam Muslim ne ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama ake cewa amara bi wada'il jawa'i, annabi ya yi umarni da a rinka ɗauke wa mutum masifa da ta afkan masa ta gona, a ɗauke masa wannan ba tare da an karɓi kuɗin ba. Wannan hadisin malamai sun tattauna a kansa. Idan ka kalli ma'anar hadisi, ko in ce yanda gundarin hadisin yadda ya fita, abin da yake nunawa shine an kulla ciniki a lafiyayye kuma akan ka'ida, sai ma'ana tsakanin mai gona da kuma wanda ya siya, sai masifa ta zo ta fada akan gona. Ina fata an gane. Sai aka ce kai mai gona bai kamata ka karɓi kuɗin wanda ya siya wannan kayan gonar ba. Lima ta'khudhu mala akika bi ghairi haqqi, me isa za ka karɓi dukiyar ɗan uwanka ba tare da haƙƙi ba? Idan muka kalli zahirin hadisin, saƙon da yake isarwa kenan. Ina fata an gane. Amma malamai sun tattauna a kai da yawan gaske. Wasu malaman suna ganin haka za a tafi da zahirin hadisin nan, yadda hadisin nan yake haka za a tafi da shi. Kissar da aka yi cinikin yabanya, masifa ta faɗa wa yabanya, to mai gona kai ka hau, kai ta hau, kai mai siya ba za a karɓi kuɗin ka ba. Ina fata an gane. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, gaskiya ba haka karatu yake ba. Suka ce hakikanin karatu shine wannan hadisin yana magana akan kasuwancin da ba a ɗora shi akan daidai ba. Mutum ne ya siyarwa da wani yabanya qabla budu'i salahiha, a daidai wannan lokacin sai wata musifa ta afka wannan gonar.
Ai dama san da aka siyar masa ba a cika sharaɗin da ya kamata a siyar da wannan gonar ba. Saboda haka wannan na nuna wannan cinikin bai inganta ba, bai halatta ka karɓi kuɗinsa ba. Ina fata an gane, bai halatta ka karɓi kuɗinsa ba, saboda asali ka siyar masa ne kafin ta bura. Dama akwai ihtimali ya tamil an yakuna hada. Saboda haka bai halatta a daidai wannan lokacin ka karɓi kuɗinsa ba, sai ka yi haƙuri ka nemi kaddara Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Sun kawo maganganu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu siyar da kayan gonan mu hatta ya badu salahu, annabi ya hana mu wannan. Suka ce kun ga duk cinikin da aka gina shi akan wannan ya zama ɓatacce, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya hana. In ka je ka dora cinikin ka kai, ya zama ɓataccen ciniki, ba za a kalla ba. Sun kawo hadisin da yake magana akan cewa a duk lokacin da masifa ta afkawa mai gona, to ana da buƙatar ku yi masa sadaka. Kun ga wasu su bashi abu daga cikin abun gonar. Kun ga maganar cewa a yi masa wannan sadakar na nuna cewa ba masifa ta afka a kansa kenan, saboda ya cinikin kuma wannan ya kulle ne qabla budu'i salahi. Na fata an gane karatu. Haka wannan shine abin da zai kusan za mu tafi a kai. Na fata an gane, yawwa. Amma in ya zama lafiyayyen ciniki ne aka kulla shi, ba wata tangarɗa, ba wata matsala da ta shigo, yana nuna cewa masifa ta afka ga mai siya ne, ba ga wanda ya siya ba. Kaga a nan aka ce, ku ƙara kallon hadisi, bai halatta ka karɓi kuɗinsa ba, ba haka hadisin ya ce ba? Kenan ma kaga ba ba da kuɗi ba, ba ba da kuɗin cinikin ba. An ciniki ne, an tattauna wa da Allah kan za a siyar maka, saboda ma a bar bata bara ba ma baka miƙa kuɗinka ba. Amma idan da ka riga an siyar, an yi ciniki, ka miƙa kuɗi, ka ga magana ta miƙa. Haka asara ta zama asara ka. Ina fata an gane. Za ka ga sauran maganganu za ka iya zuwa a ƙara bincikawa. An yi maganganu akan hadisin da yawa sosan gaske, amma dai in dai ka kalli doron hadisi, to lalle ba a isa ba za a haɗa rigima. Allah ya sa mu dace. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ابتاع نخلا بعد أن تعبر فثمرتها للبائع الذي باعها إلا أن يشترط المبتاع. متفق عليه. Wani hadisin na Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa man ibta'a naqalan, duk wanda ya sai bishiyar dabino, ba'da an tu'abbara, bayan an yi masa kilili, fa samaratuha lil ba'i'i, ‘ya'yan itatuwar da wannan dabinan za ta fitar na wanda ya siyar ne. An gane, allazi ba'aha, wanda ya siyar da ita, illa an yashtarita mubta, sai dai idan mai siyan ya yi sharaɗin cewa zan siya har da ‘ya'yan itatuwar kai. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Shi dabino ya bambanta da ragowar bishiyoyi. In ka ɗauki irin su apple, inabi, mangwaro da sauran duk wata bishiya da take ‘ya'ya, lemon tsami da sauransu, ina fata an gane. Kowace bishiya tana ‘ya'ya ne tsakanin jinsin namiji da jinsin mace ko? Yawwa, sai dai su yanayinsu yana zuwa ne ta hanya yanayin saduwarsu ba irin tamu ba ce. Shi ne suke sa asexual ko menene, ba irin namu ba ne, su ta hanyar iska yake kasancewa. Idan iska ta ɗebo ƙanshin mangwaro da waye na macen mangwaro, sai ta zo ta kawo namijin mangwaro, a namijin mangwaro afuwan, sai ta kai wa macen mangwaro, sai macen mangwaro ta fitar da 'ya'ya. Ina fata an gane. Haka haka apple, idan ta ɗebo na namiji ta kai wa mace, ita ma sai macen ta fitar da 'ya'ya. Kowanne kuma akwai tazara, ko mu ne dai ba mu san Cewa tsakaninsu zuwa tsakaninsu ya yi kamata, saboda yawan abu walala bai ba mu dama ma mun iya gano haka ba. In ban manta ba, na apple ne na ji ana cewa ko kilomita 3 ne, in dai tsakanin namijin da macen bai wuce ko dai kilomita 3 ko ne, in dai bai wuce ba, to insha Allah za ta yaya. Amma in ya wuce ba za ta yaya ba. Amma shi dabino hakan ba ta samuwa ta hanyar iska, sai an yi masa kilili, sai an je an tsinko gezar mace da wata hanya da suke bi, ba iyawa ne ba, sai dai mutum ya je garin Madina ya sai a zo a samu wasu abubuwa da menene, sai a karkaɗa wa macen, za a rufe ko ya kwana ko a yi kaza a yi kaza da sauransu, sai an gama wannan kililin ya yi, sannan wannan dabinan ta fitar da yaya. Ina fata an gane karatu. Wannan shine kilili, barbara ke yadda ake wa tsakanin namijin sa da ainihin macen. To idan mutum yana da bishiyar dabino, sai yake so zai siyar da wannan bishiyar dabino, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in dai lokacin da za ka siyar da bishiyar mangwaro ka yi wannan kilili ɗin, sai kuma buƙata ta zo za ka sai da wannan bishiyar, ai wannan kililin ka yi shi ne domin ya ‘ya'ya. Saboda haka duk ‘ya'yan da wannan dabinon ya yi ta hanyar wannan kililin naka ne kai wanda kake da bishiyar dabino. Shi wanda ya siya ya sai itacen da ganyen sama, na gaba dai ya zo ya ƙara yin kilili ya ci gaba da ɗiban ‘ya'ya. Ina fata an gane. Yawwa, amma idan ya zama lokacin da kuke ciniki sai kake gaya masa amma fa na yi kilili saboda haka ‘ya'ya nawa ne, sai ce ina so zan siya har ‘ya'yan, zan siya gaba ɗaya, ba zai zama bai ulgarar ba, ya halatta ya siya har da ‘ya'ya. Kun gane karatu? Saboda ai siyan asali me farko zai bi shi, ko da farkon bai kai matakin a siye shi ba. Misali, ni ne nake da gona, na yi shuka a ciki, shukar ta fito amma ba ta kai matakin da za a ce ya budu salahu ha ba. Idan asalin shukar ne ba za a iya sai da ita ba. To amma sai na ji ina so zan sai da gonar gaba ɗaya, ya halatta in siyar da gonar da shukar. Na fatan kun gane karatu. Ya halatta in siyar da gonar da shukar gaba ɗaya. Amma idan da asalin ni cinikin iya zallar shukar ne, shi kuma hatta ya badu salahu. A fatan kun gane karatu. Ni ke da akuya, sai ka zo za ka siye ta da yaron ciki. In aka yi cinikin akuya har da ciki ake siya. Ni mai siyarwa na san akuya ta tana da ciki, kai da kake siya ka san akuyar nan da nake siya mai ciki ce, a haka muke cinikin ta. Takan an siya in ta haihu ɗanka ne. Amma aka zo da akuya ga ɗanta yana bin ta ba, aka ce wannan akuyar nawa? Ina fata an gane. Za ka siya ne ka ce to ɗan ya biyo ni? A ba zai yi ba, ko ba haka? Saboda ce aka ce wannan akuyar nawa, ba a ce wannan akuyar da ɗanta nawa ba. Kenan kamar ana cinikin akuya zalla ne. Saboda haka duk asalin da yake ɗamfare da abu ya halatta a siyar da shi tare da abu. Kaga ai bai halatta a siyar da ciki ba, ko ya halatta? Bai halatta ba. Amma idan tare da mahaifiyarsa ne ba, uwarsa kai, ko ba mahaifiyarsa ba ce, mahaifiyarsa ce, to mahaifiyarsa ce amma ba babarsa ba ce ko? To ya halatta a siyar da su gaba ɗaya. Haka bai halatta a siyar da 'ya'yan itatuwa ba, amma idan da gonan ne ba, ya halatta a siyar da su gaba ɗaya. Haka wannan dabinan da aka yi masa kilili bai halatta ka sai 'ya'yan da suke kan dabinan ba ko furen da 'ya'yan ya yi, amma idan da bishiyar ne gaba ɗaya ya halatta ka siye shi. Ina fata an gane karatu. Haka wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kun ga yadda shari'a take fitar da abubuwa. To sai malamai suka ce abin da za mu ƙara fahimta a cikin hadisin shine idan mutum ya sai dabinan da ba a yi masa kilili ba, 'ya'yan nawaye na wanda ya siya ne. Shi ne mafhumul mukhalafa. Ina fata an gane na hadisi. In ka sai dabinan da ba a yi masa kilili ba, 'ya'yan naka ne. Saboda ba a yi masa kilili ba, kai kai masa kilili. An ce ku kalla da kyau, idan ka sai dabinan da mai shi ya masa kilili, 'ya'yan nasa ne. Idan ka sai wanda mai shi bai masa kilili ba, sunan shi ne abin da za ka fahimta, shi ne 'ya'yan naka ne. Ko ba gane ba ne? In aka ce ka tashi, an ce kar ka zauna, ko ba haka ba ne? In an ce ka zauna kuma an ce kar ka tashi. Haka kowace magana tana da mafhumul mukhalafa nata. In an yi kaza kaza, in ba kaza ba kaza. Allah ya ba mu ikon karanta. Na'am. Malam yake cewa abwabu sal wal qard wal rahan.
Babi da suke magana akan asal shine ka iya cewa cinikin bashi, ka sai abu yau amma kuɗin sai bayan shekara 1 ko wata 6. An gane ko? Walƙar da kuma rance, karanci abu daga gurin mutum ko abinci ko kuɗi ko makamancin haka. Sai kuma arrahan shine jingina, ka jingina abu kamar yadda aya ta zo a cikin Alkur'ani mai girma ko a cikin ayar dai sai aka yi magana cewa wa in kuntum ala safarin falam tajidu katiban farihanun maqbuda. A daidai wannan lokacin sai kai rahan, saboda shi rahan hanya ce wacce mutum yake aminta ake kuma samun zaman lafiya tsakanin mutane. Na fatan gane. Da yawa idan mutum ya zo ya karɓi kuɗinka ko ya karɓi wani abu naka sai ya cinye, sai ya tafi ya dawo maka. Amma idan ya san akwai wani abu nasa a hannunka, wannan zai taimaka ya ga cewa ya dawo maka da haƙƙinka domin ya karɓi nasa a kan kai. Kuma ba ta gane wannan shine abin da ake kira rahan. To kowanne shari'a ta faɗi yadda za a yi shi, malamai sun yi bayani, hadisai sun zo an yi bayani dalla dalla. Duk wanda za ka yi sai ka yi shi ala basira akan ilimi, ba kawai yin sa kake kamar yadda kaga ana yi ba. Allah ya sa mu dace. Hadisi na farko a cikin wannan babin, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وهو يسلفون في الثمار سنة وسنتين. فقال: من أسلف في الثمر فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم. متفق عليه. وللبخاري: من أسلف في شيء. نعم. Wannan hadisin na Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa qala qadima an-nabi sallallahu alaihi wa sallam al-Madina, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je garin Madina, wa hum yuslifun, suna bai'u salaf fi thimar, a cikin 'ya'yan itatuwa, yakan kai tsawon sana ko dai shekara ɗaya, wa sanatai, har yakan iya kaiwa shekara 2. Faƙal, sai annabi ya ce da su, ka'ida shine man aslafa, wanda zai yi bai salaf fi thamari, a 'ya'yan itatuwa, fal yuslif fi kailin ma'lum, ya yi shi a cikin abun awo na kai wanda yake sananne, wa wazanin ma'lum, ko abun awon kwano da yake shi ma adadinsa sananne ne, ila ajalin ma'lum, zuwa wani adadi kwanaki ko shekara wanda yake sananne. Muttafaqun alaihi. Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Wal Bukhari, a ruwayar Bukhari ya ce man aslama fi shay'i. Kenan ana cewa salafun da kuma salamu, ina fata an gane. Shi asalin kalmar salamu ba larabci ba ne, an gane, kalma ce wacce sun fa amfani da ita wajen Iran. Salafa ita ce ta Larabawa, ina fata an gane. To shi yasa ake faɗan kowanne a bisa ainihin kowanne. Sa ruwayar Bukari ta zo da salaf, ruwayar Imam Muslim kuma ta zo da salaf. Na wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana cewa ya halatta a yi cinikin bashi, a sai abu bashi. Misali, ina so zan sai shinkafa kwano 10, sai a yi ciniki, sai a yi komai, sai ka ɗauki shinkafa sai ka ba wa mutum. Amma abin da shari'a take so, na farko a san kwano nawa aka siya, na fata an gane. Na biyu, nawa ne kuɗin? Na uku, yaushe za ka dawo da shi? Shi ne abin da shari'a take so. Ba kawai zuwa za a ɗora shi akan network ba, ba daidai ba ne, ba haka shari'a ta ce ba. Kwano nawa ka siya, sannan nawa ne kuɗin, sannan kuma yaushe za ka kawo. Idan lokacin kawowa ya yi ka kawo, shi kenan. Dama hadisi ya tabbata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya ci bashi a dalilin rashi kuma yana da niyyar biya, a ana Allah, Allah zai taimaka masa akan ya biya wannan bashi. Duk wanda kuma ya ci bashi ba da niyyar ya biya ba, dama da niyyar kaza, to haka nan ma shi ma za a taimaka masa ya ta tara wa kansa har ya mutu bashi masa yawa ya rasa yadda zai yi.
Fata an gane, rasa ina mafita, ina kaza kaza da sauran. Idan kuma mutum ya yi aka yi ka'ida lokacin biya ya ka ƙi bayarwa, sai ka shiga cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa matsalul gani zulum, taurin bashin mawadaci zalunci. Saboda haka daga lokacin da ka ƙara masa lokaci akan lokacin da kuka yi, kai yanzu kamar kana zaluntar sa, ana rubuta maka laifin kai azzalimi, ma'ana kana zaluntar sa saboda kana da wadata, kana da iko, ka ki ɗauka ka bayar. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi ya faɗa, ya ga je garin Madina, ya gansu suna yi shekara ɗaya, shekara biyu. Hakan ba laifi ba ne, za ku iya yi iya adadin da za ka iya ɗaga maka ba. Za ka iya ɗaga mutum kafa shekara 5 ma, ya danganta ga kai wadatarka da kuma shi rashin. Za ka ɗaga masa kafa har zuwa lokacin da kake ganin zai iya ba da waɗannan kuɗaɗen. Ya halatta ya baka a dunkule, ya halatta ya rarraba maka. Ce eh, duk kaza zan ba da kaza, duk lokaci kaza zan ba da kaza. Inda dama a rubuta a yi komai yadda ko da halin rai ko mutuwa ta zo, za a ɗauko a ce to dama gashi ya sai kaza rana kaza, gashi yana biyan kuɗin, ya biya kaza, saura kaza. In kuma ma a'a bai ba da ko sisi ba ne, in ya mutu za a ɗauko, za a nuna wa mutane cewa gashi wannan kuɗin ana bin sa naira kaza, ya sai kaza, bai ainihin cika wannan kuɗin ba. Na fata an gane. Amma za ku ga yawancin mu yadda muke, wanda muke yi, ba a cika rubutawa ba, ba a cika mayin ka'ida ba. Kawai mutum zai ɗauka ne da Allah ba ni kaza sai kaza, ko kuma a ce sai ƙarshen wata. Na fata an gane. Ka kuma ƙarshen wata ai da yawa. Na fata an gane. Kaga 27 ƙarshen wata ne, tun daga 25 ma an fara ƙarshen wata. Da shida da bakwai da takwas da tara, 30 duk ƙarshen wata. Kaga ba daidai ba ne wannan. Ya kamata ka ce 29 ga wata, ko kuma 1 ga sabon wata, ko 28 ga wata, a dai ayyana lokaci. Kamar yadda mutum ba zai zo ya ɗauki kayanka ya ce yaushe za ka biya, ka ce sai bayan sallah. Ko wanda ya taɓa yin haka, ya zo ya ɗauka ya tafi, yaushe za ka kawo, ya ce sai bayan sallah. Bayan sallah da sati 2 aka je aka same shi, to magana kayan da ka ɗauka ka ce bayan sallah za ka biya, ya ce sallah mai dogon baya. Na ba ta gani ka ga ya ce daga nan har wata sallah duk bayan sallah.
Duk bayan sallah ne.
Ya kan bayan sallah ya ce kuma sallah tana da dogon baya. Ka kama akwai nau'i ne cutar da mutum. To shi yasa shari'a ta datse wannan hanyar. Dole ne sai ya zama kayi shi yanayi sananne, bayan sallah yaushe, nawa ga watan kaza, yaushe ga watan kaza da sauran. Da yawa kuma mutane matsalar mu shine da an zo za a yi abu, aka ce za a yi shi keke da keke, sai ka ji mutum ya ce ba a yarda da shi ba. To in ba a yarda da kai ba, ya za a kulla ciniki da kai? Ba zai yi wa kulla ciniki da kai ba. Ai yarda da kai din ita ta sa za a yi wannan ka'ida. Da ba a yarda da kai ba, da koranta za a yi. A ce a wani ba zai amince ba, ba zai cika ba, ba zai kaza ba, kawai ku ajiye shi a gefe. Amma tsammani da tunanin za ka cika ɗin shi ya sa aka ainihin kulla wannan abun da kai. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya taimake mu. Wannan shine ƙarshen abin da malam ya karanta mana ko. To wannan za mu dakata insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.